Mu kwana a sama, mu dawo zuwa wannan duniyar wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙage ta kuma ya sanya mu a cikinta za mu rayuwa. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke Annabi Adam a wannan duniyar, Annabi Adam wato sai da ya shekara 300 a wannan duniyar, Annabi Adam bai ɗaga kansa sama ya kalli sama ba saboda tsabar kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shekara 300 bai ɗaga kansa ya kalli sama ba saboda kunyar Allah. Allah ya ce kar ya yi kaza, ya yi. To wannan kunya ta sa Annabi Adam ya kasa ɗaga kansa ya kalli sama. Annabi Adam idan ya tuna ni'imar Allah da rahamar Allah da dausayi na aljanna, Annabi Adam kawai sai ya faɗi ta kuka. Rannan Annabi Adam yana zaune kawai sai wani irin jini sai ya ɓullo ta nan hancinsa. Annabi Adam da ya lakato haka sai ya ga jini. Annabi Adam kawai sai ya faɗi magashiya, yana buge-buge, yana suma. Cikin Annabi Adam yana wata irin murɗawa sai da kwana 40 Annabi Adam a wannan hali. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya turo wani mala'ika, mala'ikan da ya zo sai ya shafi nan ɗin ƙirjin Annabi Adam, ya shafi bayan Annabi Adam, ya shafi cikin Annabi Adam. Annabi Adam wannan sai ya tafiyar masa da wannan ƙuncin da wannan damuwar. Annabi Adam ya ji cikinsa yana murɗawa. Jibril ya zo ya ce, "Ya Adam, me yake damunka?" Ya ce, "Ya Jibril, cikina ne yake murɗawa." Sai Jibril ya ce, "Ya Adam, ka san menene wannan?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "To wannan ita ce yunwa, ya Adam. Wannan yunwa kenan. Kaga wannan duniyar da ka zo ta, ya Adam, wato duniya ce jin daɗinta ɗan kaɗan ne, kuma tana cike da ƙalubale ita wannan duniyar." Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukuncinsa na sauke Annabi Adam a wannan duniya. Annabi Adam ya ce, "Ya Jibril, to yaya za a yi a rabu da wannan?" Sai Jibril ya ce, "To ai, idan za ka rabu da wannan, to sai ka yi noma." Adam ya ce, "Ya Jibril, menene noma, ya kuma ake nomar?" Jibril sai wato ya ɓace gabarin ganin Annabi Adam. Can sai ga Jibril da wasu shanu guda biyu, irin jajayen nan, irin shanun nan da ake noma da su, sai ga Jibril da su. Jibril ya ja kunya ɗaya, ya ce, "Ya Adam, wannan ita ce kunya, to kai irin waɗannan." Annabi Adam ya hau kan waɗannan saniya, waɗannan shanu, yana irin wannan fitar da kunya-kunya kenan. Annabi Adam yana wannan aikin. Ɗaya daga cikin shanun nan kawai sai ya ɗan tsaya ya ƙiƙiƙaƙa haka. Annabi Adam sai ya ɗauki tsabga, ai sai ya daki wannan san da nufin wannan san ya ci gaba da aiki. Ai wannan san sai ya juyo ya ce, "Ya Adam, baka san me ya tsaye da ni ba. Ya Adam, lokacin da Allah ya ce kar ka ci ɗan itaciya, ka ci, ya Adam, Allah dukan ka yi?" Annabi Adam sai ya faɗi yana sujjada, ya ce, "Tsarki ya tabbata gare ka. A aljanna a sama na yi kuskure, ya Ubangiji ka gafarta mun, amma a nan duniya dabbobi suna goranta mun." Allah ce, "Jibril, a shafi kan dabbobin duniya su daina magana." Wannan ta sa tun daga wannan lokaci dabbobi Allah ya shafi kansu, mala'ika Jibril ya shafe suka daina magana. Ba don wannan ba, Ala gafarta malam, da idan akuya ta shiga gidanka ta ci gari, ka ɗauko tsumma ko tsabga in ka dake ta, idan akuyan nan ta yi tsalle ta dara ta juyo ta kalle ka, ta ce, "Ala gafarta malam, kai lokacin da ka laɓe a ɗaki, kai kaza, kai kaza, Allah kaza yi wa," to da ka ji tone-tone. To amma cikin rahamaniyar Allah sai Allah subhanahu ta'ala ya rufe. Kuma nan gaba akwai dabbar da za ta zo ta magana, ta ce wani ɗan wuta ne, wani ɗan aljanna, haka za ta zo. Nan gaba za ta zo, naƙatu Salihu kenan. To a taƙaice dabbobi suka daina magana. Wannan rahamaniyar Allah ce ta gimtse bakin dabbobi kada su yi magana. To a taƙaice Annabi Adam bayan ya gama wannan kunya-kunya sai ce, "Ya Jibril, saura me?" Annabi Jibril ya ce, "Ya Adam, saura kuma kai shuka." To ya za a yi shuka? Annabi Adam ya taho da ɗaya daga cikin ‘ya'yan itatuwan nan da Allah ya ce kar ya ci, ya taho da shi nan duniya. To malamai an ta saɓanin menene Annabi Adam ya taho da shi, wasu sun ce alkama, gashi nan dai saɓanin ruwaya. To koma dai menene Annabi Adam ya taho da shi? Annabi Adam sai ya shuka wannan ainihin ɗan itaciya da ya taho da shi. Bayan ya shuka, Annabi Adam ya ce, "Ya Jibril, saura kuma me?" Sai ce yanzu kuma sai a jirayi hukuncin Allah. Allah ce, "Ina Mika'il, ai ruwa a duniya." Aka yi ruwa, gonar Annabi Adam ta cike jagab, sai zama da cewar ‘ya'yan itatuwa na gonar Annabi Adam sun furfuto. Bayan sun fito sun kai munzali, Annabi Adam ya ce, "Ya Jibril, a iya ci a haka?" Jibril ya ce, "A'a, ai sai kuma kai irin me ake cewa irin daddatse wannan ka ciccire ta." Annabi Adam ya cire baki ɗaya. Bayan ya cire, saura me ya Jibril? Ya ce saura kuma a cashe ta, a fitar da ƙwayar daga jikin ainihin kwansanta. Annabi Adam, ya za a yi? Jibril ya sassaƙa mata turmi, ya ɗauki ɗaya ya sa a cikin turmin, ya ɗau taɓarya ya daka, kwansan ya fita, tsabar ta fita. Annabi Adam ya ƙarasa ragowar. Bayan ya ƙarasa, "Ya Jibril, saura me?" Ya ce saura ka niƙa. Ya za a niƙa? Jibril ya yi ma dutsen niƙa, ya ɗauki ainihin wannan ƙwaya ya ɗora ta akan uban dutsen, ya ɗauki ɗan ya ɓarza, garin ya fita, dusar ta fita. Saura Annabi Adam shi ma ya niƙa gabaki ɗaya. Bayan ya gama ya ce, "Ya Jibril, a iya ci a haka?" Wato duniya malam gidan wahala ce. Allah ka raba mu da wahalar duniya, ka raba mu da wahalar lahira. Saura me ya Jibril? Ya ce abin da ya rage yanzu sai kuma ka gasa. Ya za a gasa? Jibril sai ya matanderu. Bayan ya matanderu sai aka kwaɓa wannan garin. Bayan an kwaɓa, Jibril ya manna ɗaya, Annabi Adam ya ƙarasa ragowar. To yaya za a yi a gasa a duniya ba wuta? A Jibril ya ce, "Ya tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, an gama komai, wuta ce ta rage." Allah ce, "Jibril, a je wajen Maluku a ce ya ba da wuta." Maluku yana wuta, Jibril ya zo, "Ya Maluku, Allah ya ce ka ba da wuta, za a kai wa Annabi Adam zai dafa abinci." Maluku ya ce, "Kamar girman yaya?" Jibril ya ce a ba da kamar girman masara. Maluku ya ce, "A'a Jibril, kamar girman masara ai ta fi ƙarfin duniya, in an kai ta duniya, duniya ƙonewa za ta yi baki ɗaya. To kamar yaya?" Ya ce a ba da kamar girman dawa, ya ce ta yi wa duniya girma. Kamar girman gero, ya ce, "A'a Jibril, kai ma fa ka san wutan nan, kamar girman gero, jahannama a ɓanɓare ta kamar girman gero, a kawo ta duniya, a duk abin da ke duniya sai ya ƙone. To kamar yaya?" Sai Maliku ya ce, to il abin da zai A samu kamar gero a raba shi gida 10, a ɗauka so ɗaya kamar wannan, shi ma fa kawai sai dai a ɗauka kamar haka. Ya ce to a bayar. To shi ne fa aka ɓamɓari wutar jahannama kamar gero a raba shi gida 10, shi ma kuma sai da aka ratsa da shi ta cikin kogunan ruwa, sannan aka kawo duniya. Da aka kawo duniya, Jibril ya ɗora wannan wuta akan dutse kafin a gama haɗa komai. Ai wutan nan sai ta rarake dutsen, ta rarake shi, ta yi ƙasa, sai ta koma inda aka ɓarɓaro ta ta manne. Shi yasa jahannama, Allah ka raba mu da wutarka, Allah ka raba mu da jahannama, Allah ka raba mu da wutacenka baki ɗaya, saboda arzikin manzon Allah alayhi salatu wassalam. Ai Jibril bayan ya gama haɗa ainihin ƙiraren da za a kunna wuta, ai ya ka sai ga bai ga wuta ba, sai ga ta rarake dutse ta ƙasa. Ai Jibril da ya kalla sai ga ta koma inda aka ɓamɓaro ta ta manne. Ya ce wai Adam, wutar nan fa ta koma inda aka ciro ta. To a ƙarshe dai inda wutar ta bi ɗan turren hayaƙin, Jibril ya ɗibi ainihin kashin dabbobin da annabi Adam ya yi noma da shi, ya ɗiba ya haɗa da dutse, ya haɗa da wannan tururin hayaƙin, ai ya kaɗa ya buga, sai wuta fa sai ta kama. Aka cinni wutar, aka sa a ƙasan tanderon, annabi Adam ya gasa gurasa. Bayan annabi Adam ya gasa gurasar, ya sassaƙe ta baki ɗaya daga cikin tanderan, annabi Adam ya yi haka zai ɗauka ya ci, ai gurasa kawai sai ta tashi sama. Annabi Adam ya ga abinci zai ci amma abincin ya tashi sama. Ya ce ya Jibril, ka ga abinci na ya tashi sama. Annabi Adam ya gaya wa Jibril, Jibril ya ce ya Adam, ka yi haƙuri, Allah yana nufin yana so ka zama kai ne farkon wanda za ka fara mar azumi a nan duniya. Wanda ta sa bayan magariba, annabi Adam bayan rana ta faɗi, sai ga gurasar annabi Adam ta sauko. Annabi Adam ya ɗauka ya ci, bayan ya ci, ragowar sai ya duƙunƙune ta, sai ya kai ta kogon dutse, annabi Adam sai ya ɓoye. Sai ga Jibril ya ce ya Adam, menene wannan ka ɓoye a nan? Ya ce ya Jibril, ai ragowar abincin da na ci ne saboda an jima. Jibril ya ce ayya ya Adam, ina ma baka ɓoye ba, wannan ɓoyewar da kai, to haka zuri'arka za ta yi ‘'ya'yanka. Nan gaba zuri'arka ‘'ya'yanka za a samu mutum ɗaya wanda yana da abincin da zai ci na kwana 100, amma ga maƙocinsa in ya ci yau da safe, an jima da daddare bai sanya zai ci ba. Amma ga.